Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙayar Ruwa na marubuci Musa D. Ahmad, wanda yake zuwa muku daga tashar Maman Nabila TV tare da ni mai gabatarwa Maman Nabila. A sha sauraro lafiya. Bashir ya wuni yana jira da tsammanin kowane lokaci zai ji kira daga wayar Aisha akan ta iso tasha daga Abuja, ya je ya ɗauko ta daga tasha. Bashir ya duba agogon hannunsa yana zaune a falon gidansa, ya ga ƙarfe 12 saura minti 19 na dare. Ya kusa rabawa gida biyu bai ji labarin Aisha ko ta dawo ba, kuma tun da rana sun yi magana a waya cewa ta sake yin sa'ar samun motar da ta cika. Wani fasinja ya sauka ta cike wurinsa. In sun iso za ta kira shi ya ɗauko ta. Dare yayi bata kira shi ba, ya ɗau wayarsa ya matsa lambar Aisha ya sa a kunnensa yana saurarawa. Jin an amsa wayar Aisha, tun kafin ta amsa ya soma ruga maganan banza a waya. Shi ko ya ji abinda bai zata ba, ya ji muryar namiji na ce masa ba Aisha bace. Mutumin ya ci gaba da ce masa baka sanni ba, ba za ta iya maka magana yanzu ba sai ta tashi. Bari zan kira ka. Abin takaici ma shine kafin ya sake magana mutumin ya kashe masa wayar gaba ɗaya don wulaƙanci. Bashir Allah ya ɗora masa muguwar jarabar son Aisha, don ya fi ƙaunar Aisha fiye da uwarsa da ƙanwarsa Hafsat. Ya fi ƙaunar ubansa da Aisha ne kawai. Wannan lamari ya kulle ma Bashir kai, shi ba tunanin lafiya ko ba lafiya yake yi ba. Muryar namijin da ya ji ne kawai ta dame shi, gashi da mummunar kishi a zuciyarsa. Abin ya hana shi sakewa, ya kwanta ya rufe ido, ko bacci zai sace shi ina, muryar saurayin ne ke ta maimaitawa a kansa cikin ƙwaƙwalwarsa. Duk da fanka da ke hura masa iska bata ishe shi ba, duk jikinsa gumi ya rufe shi kamar ruwa a cikin jikinsa. Ɗumi yake ji, ya ji kawai ba zai iya haƙura ba. Farat ɗaya Bashir ya miƙe tsaye kamar mai zuwa faɗa. A jikinsa yana sanye da gajeren wando da doguwar riga ta barci kamar jallabiya. Ya ɗau makullin motarsa ya fita waje, ya tada mota ya nufi gidan su Aisha. A cike yake don haushi kamar zai fashe, yana tuƙi kamar mai hauka. Adadin yawan haushinsa, yawan maimaito kansa da maganar saurayin da yake a kunnensa. Ya iso ko sallama bai samu yi ba sau uku a ƙofar gidan su Aisha ba. Ya iso ƙofar gidan yayi sallama sau uku a ƙofar gidan su Aisha ba a amsa ba. Ya buga ƙofa ba a amsa ba. Ya ji shiru, ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wayarsa ya kira lambar yayan Aisha. An ɗauka, ya ce Umar, ni ne Bashir, gani a ƙofar gidanku, don Allah ka buɗe. Umar ya zata ko Aisha ce ta iso ta kira Bashir ya ɗauko ta daga tasha, ya taso ya zo ya buɗe ƙofar gida. Buɗewarsa ke da wuya Bashir ya ce Umar, don Allah ka yi haƙuri, ban sani ba ko kuna da wani ɗan uwa a Zaria. Umar ya ce me ke faruwa? Cikin nutsuwa. Aisha, inji Bashir. Aisha, wallahi Aisha. Me ya faru da Aisha? Tun rana ta kira ni a waya akan tana tasowa, da isowanta za ta kira ni in je in ɗauko ta daga tasha. Yana magana yana numfashi sama-sama. Dare yayi bata kira ba, na kira ta wani namiji ya amsa wayarta. Na ce ya ba Aisha waya, ya ce ba za ta min magana yanzu ba don tana barci, sai ta tashi. Ya ƙi ya gaya min ko shi wane ne, amma wai in ta tashi zai kira ni muyi magana. Irin cin mutuncin da Aisha za ta yi min kenan. Umar ya fi Bashir nutsuwa, yayi murmushi ya ce masa kar ka yi saurin fushi, ni ma ta kira ni da rana akan sun taso, amma ka san matafiyi sai Allah. Allah ya sa muga dawowarta lafiya. Amma tunda wannan mutumin ya ce in ta tashi daga barci za ta kira, ka yi haƙuri ka jira sai ya kira, kuma Allah sa kiran ya zama na alkhairi. Ka je ka kwanta. Bashir ya ce Umar, ka yi haƙuri na tashe ka cikin daren nan, zuciya na ne ba daɗi, sai gobe. Umar ya sake kulle ƙofar gida, ya juya zai koma ɗaki, yayi karo da Umma tana tsaye tana jiran sa ya shigo. Ta ce Umar, wane ne ya zo cikin daren nan da ba zai haƙura gari ya waye ba? Me ya faru? Bashir ne, wai ya kira lambar Aisha, wani mutum ya amsa, ya ce masa Aisha tana barci, ba zai tashe ta ba sai in ta tashi zai ce ta kira shi. Shine ya kwaso kansa ya zo ya kawo labari. Na kamar yana cikin ɓacin rai, kin san maza da kishi.
Umma ta ɗora hannu a kanta ta ce, "Wayyo Allah, na mutu na lalace, 'yar autata Aisha ta shiga wata matsala. In ba haka ba da ta kira ka kafin war haka. To yanzu ka ɗau wayanka kai ma ka kira ta ka ce ina so in mata magana." Umar ya fahimci Umma ta shiga wata doguwar tunani, ya ɗauko wayarsa a gabanta ya matsa lambar Aisha. Wayanta na kashe. Jin hakan ke da wuya Umma ta fashe da kuka tana cewa, "Wayyo 'yata, duk halin da kike ciki a wannan daren Allah Subhanahu wa ta'ala ya cece ki." Umar ya bata haƙuri ya ce mata in Allah ya yarda da safe in ma akwai wani abu za a kira mu, tunda an yi alƙawarin za a kira Bashir. Da safe Bashir ya biyo ta gidan su Umar kafin ya wuce wurin aikinsa. Bayan sun gaisa ya ce musu ba a kira shi ba tukunna, da zaran an kira zai kawo labari. Umma ki yi haƙuri. Umma tana kuka, Umar yana bata haƙuri yana ce mata in Allah ya yarda ba damuwa, mutumin zai kira. Bashir na gefe yana tunanin abin da saurayin ya gaya masa a waya jiya. Wawa, don na fi ƙarfinka. Abin na ta ci masa rai, kishi kamar ya mutu. Misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna Bashir na zaune ofis ya ji wayansa ta fara kaɗa sauti. Ya duba ya ga sunan Aisha, kawai ya ji gabansa ta faɗi, zuciyarsa na bugawa, jikinsa duka ya ɗau ɗumi har yana jin tsoron amsawa. Kawai yayi zuciya ya rufe idonsa ya yi amsawar gaggawa, yana matsawa ya hau zagin Aisha. Muryar mutumin jiya ce ya sake ce masa ba Aisha bace. Jin muryar mutumin ya firgita Bashir har ya ji numfashinsa ta tsinke har na tsawon saƙon 10. Ya sake ruga ma mutumin ashar. Mutumin ya amsa masa da cewa zagin ba zai hana ni baka saƙonni guda biyu ba. Bashir bai tashi haukacewa ba sai da ya ji saƙonnin mutumin guda biyu mafi munin ma mutumin bai tsaya ya saurare shi ba, kawai ya kashe wayan kuma wayan Aisha. Bashir ya ɗau mota ya nufi wurin aikin Umar, yana tunanin muryar mutumin da ya bashi saƙonni. Kai wawa ne, don na fi ƙarfinka, ka guji randa za mu haɗa ido, ko in ce maka randa zan ƙwace maka mata. Sauran kaɗan yayi hatsari a hanya don tunani. Sun ci karo da Umar a waje. Umar na fitowa ya ce, "Umar, mutumin ya kira ni yanzu, ya ce tun kafin ya gama." Umar ya ce, "Na ji, ni ma yanzu Aisha ta kira ni a waya ta ce mu je da sauri. Ka ji muryanta?" "Tabbas," in ji Bashir. Umar ya ce, "Ita ta yi min magana." Bai ɓoye wautarsa da kishinsa ba ya ce, "Mutumin fa? Wane ne shi, ina yake?" "Yana tare da ita," in ji Umar. "Mu yi sauri mu je mu ɗauki Umma mu tafi." Sun shigo gida suka sami Umma tana kuka. Fatima ƙawar Aisha tana zaune tana ba Umma haƙuri, tana bata baki. Umma ta ce ma Umar, "Kar ka yi min ƙarya, muryar ‘yata ka ji?" Umar ya ce, "Umma, tabbas." Ta ce, "Mu je mu same ta, tana asibiti a Zaria. Jiya sun yi hatsari a hanya amma ba damuwa. Wani saurayi ya taimake ta, yi mata komai da komai, ya biya mata har da kuɗin asibiti. Mu je mu ɗauko ta kawai yanzu." Umma ta yi murmushi ta ce, "Umar, in ba dai kana so ne ka kwantar min da hankali ba, me zai hana ka kira ta yanzu da wayanka in ji muryarta da kaina?" Umar ya kira Aisha, Umma ta ji muryar 'yan autarta, hankalinta ya kwanta. Bashir yana jin duk abin da Umar ya ce, ya yi mata komai da komai tun kafin a gane masa. Ya ce, "Don Allah ku tashi mu kama hanya." Umma ta fito daga ɗaki suka shiga motar Bashir suka kama hanyar Zaria. Sun iso asibiti suka shiga suka sami wata ma'aikaciya suka tambaye ta inda ake jinyar wata yarinya wadda suka yi hatsari jiya mai suna Aisha. Ta faɗa musu lambar ɗakin da Aisha ke ciki. Suna isowa gadonta, Aisha ta tashi ta rungume ummanta. Dukansu biyu suka fashe da kuka. Umar da Bashir suna tsaye suna jiran su gama kukansu. Umar ya fara matsawa kusa da Aisha, ya ɗan taɓa goshinta da tafin hannunsa ya ce, "Ya jikinki?" Ta ce, "Na ji sauƙi yaya, alhamdulillahi." "Ba wani inda kike jin zafi?" Ta ce, "Ina jin zafi kaɗan a zuciyata." "Sannu, Allah ya sauƙe." Ta ce, "Amin yaya." Bashir ma ya matso da ƙarfin hali, yana tafiya yana bubbuɗe hannaye don shi a dole don ya nuna wa majinyata cewa ya fi kowa damuwarsa. "Aisha, sannu da ƙoƙari, ba mu sani ba, da kin kira ni tun jiya da na riga na zo tun jiya, me yasa kika yi haka? Jiya ban san inda nake ba, duniya ko lahira." Bashir ya ɗaga ido ya ga kayan da suke kan tebur na gefen gadon Aisha. Akwai komai da mara lafiya zai nema. Ya sake tuno da abin da Umar ya gaya masa. Saurayin Ya yi mata komai. Ya matse a cikin zuciyarsa ya ce, "Bari in je in ga likitan mu gama ya bar mu mu tafi gida tunda kin ji sauƙi." Aisha ta miƙa ma yayanta Umar receipt ta ce, "An riga an biya komai, sauran mu tafi gida." Ta kwashe labarin duka abin da ya faru ta gaya musu, da yadda saurayin ya taimake ta har ya ba da jininsa kuma ya biya kuɗin saurayin jinin, gashi kuma ya biya kuɗin aiki. Umma ta ce don Allah, Umma ta ce, "Allah masa albarka. Ban zata har yanzu ana samun mutane masu ceto irin wannan a duniyar nan ba. Oh, Allah ya saka masa da alkhairi." Bashir ya ce, "Ina mutumin yake?" Aisha ta ce, "Kafin in tashi daga barci ɗazu ya bar min saƙo ya tafi. Ya bar min kuma tare da kuɗi ₦10,000 ko zan sayi wani abin kafin ku iso." Umar ya juya ya fara kwashe kayan da ke kan tebur, bai ko waiwaya ba, da yake yana da basira irin ta nutsatstsun mutane ya ce, "A ina kika san wannan saurayin? Ban taɓa ganin sa ba in ba jiya ba a tasha. Kuma a jiya ma shi ya sauka na sami fili a cikin motar da ta cika. Shi baya cikin motar mu." Bashir ya ce, "Irin 'yan iskan nan ne masu sata cikin aminci. Ki duba jakanki, wataƙila akwai abin da ya gani ya bi ki ya sace ya gudu kina barci." Umar ya yi shiru kamar bai ji ba, a zuciyarsa ya ce, "Bashir munafiki ne." Aisha ko bata iya haƙuri ba ta ce, "Ko ma menene a jakata da kake tsammanin zai bi ni don ya sace, ba zai kai jininsa da ya bani ba don in rayu, balle ma bani da abin da ya kai rabin abin da ya kashe a kaina. Kai dama baka da mutunci, kanka kaɗai ka sani, girman kai ya kulle maka ido, baka so ka ji wani yayi abin alkhairi." Umma ta ce, "Ku bar irin wannan shirmen naku, ku tattara kaya mu tafi gida." Sun kama hanya suna dawowa Kano sun bar asibiti. Bashir suna zaune a gaba da Umar. Umma da Aisha suna zaune a baya. Duk hankalin Bashir rabi na kan hanyar, rabi kuma na kan me su Aisha suke cewa a baya. Yana so ya ji duk zancen da suke. Umma ta tambayi Aisha ta ce, "Kin ce wannan saurayin ya yi duka wannan ɗawainiyar har da jininsa, banda kuɗi da abincinki?" Umma ta ɗan dakata ta yi numfashi da wani ɗan tunani kafin ta ci gaba da magana ta ce, "A ƙarshe ya sa an rubuta receipt da sunan Bashar. Ke kika ce ya rubuta haka? Ni ban san ya je biyan kuɗi ba. Ya zo ya miƙa min receipt kawai na ga sunan Aisha Bashar, abin ya ban mamaki." "To a ina ya san ki da Bashar?" "Ya ga sunan Bashar a wayata bayan an min aiki, ina kwance da daddare ban farfaɗo ba a lokacin. Ya ji sautin wayata tana waƙa a cikin jakana, ya buɗe ya ɗauko ya duba ya ga sunan Bashar ya amsa. Sun yi magana, ban san ko Bashar ya gaya mishi shi mijina ba ne, ban san me suka ce ba, amma ya ce min wani mai suna Bashar ya kira ni a waya da na farfaɗo." Saurayin ya tambaye ki ko wane ne Bashar? "Bai tambaye ni ba, baya yawan surutu sai murmushi kawai." "Baki taɓa ganin shi ba kafin jiya?" "Ko a mafarki wallahi ban san shi ba." "Me sunan shi?" "Ban sani ba Umma." "Me lambar wayarsa?" "Ban sani ba. Da na sani da na warke." Umma ta yi mamaki ta buɗe baki ta ce, "Mutum ya kwana yana jinyanki, ya ba da jininsa, ya biya kuɗin jinyarki, amma ba za ki iya tambayarsa sunan shi ba? To yaya za mu yi mu masa godiya?" "Da safe na so in tambaye shi, ya ce min kowa na cin rabonsa ne, amma ba wanda ya san ta ina ne rabonsa na gobe zai zo masa." "Abin da ya ce miki kenan? Ko kin tambaya daga ina yake?" "Ya ce yana so ya gwada ko zai iya zama a Kano ne yanzu. Kano ya wuce kenan. Ina ganin zai iya kasance haka, ba tabbas. Lallai wannan mai ceto ne da gaskiya." Can anjima Aisha ta ce, "Umma, dole na ne in nemi wannan mutumin in gode masa. Ya kwana a zaune yana kallo na kamar ɗan uwana. Abin da na yi imani Bashir ba zai iya min ba." "Me yasa kika ce ba zai iya miki ba?" "Bashir mai ƙyamar mutane ne. Zai ce zai biya wani ya kwana da ni ko kuma ya ce ke ki kwana da ni, shi ba zai iya kwana a asibiti ba. Baki ji abin da ya ce ɗazu ba? Maimakon ya yaba ma ƙwazon saurayin da dukkan abin da ya min, sai sata yake so ya lanƙaya masa. Kar ki damu, kishi ne ke damunsa. Ni kam wannan mutum yana bi na bashin rayuwa. Dole ne in na warke in neme shi in gode mishi." Bashir na jin duk hirar da suke.
To masu sauraro, ku dakace mu, za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen labaranmu. Mun gode.